Bawa kishi ya yi miki ne?
Hajja Andi, Salma ce fa.
Ita ce ta girma haka, ya isa a ce ta yi aure har ta yi 'ya'ya?
Na shiga uku, na haɗu da gamona.
Me kika ce?
Ahalin wasu halin ya Hajjaju.
Yanzu abin da ya rage mana, sai issue na mayar da malam incapacitated. Kaga daga nan sai ragamar mulki ta dawo hannunka.
Lallai Sufiyanu Ali ba shi da dama. So, is this really happening?
30,000.
Eh wallahi baba.
Albashinki na farko kika ci, kuma yanzu kika ɗibo waɗannan kuɗi 30,000 kika ba bayan saye-sayen duk da kika mutum gidan nan. Ke, wai da Allah, nawa ke ɗauka ne a wata?
Ah baba, ya fi 100,000.
Mr. Registrar, ka yi ƙoƙari.
Yallaɓai, na gode.
Na gode. Ka turo min account number ɗinka.
To shikenan, an gama. Yawa.
Yallaɓai, kamar yadda na faɗa, yanzu haka mun samar da sabon blueprint na marketing strategies ɗin. Yallaɓai, gashi.
Good. Da kyau, aikinku ya yi kyau ƙwarai kuwa. Ok, ina jin ka.
To yallaɓai, tunda yanzu an dawo maka da lasin ɗinka, za mu rage adadin wutar da muke siya daga gurin gwamnati daga megawatt 300 ya dawo zuwa 100.
Allah taimaki Matawalle. Kuma abin burgewa shine kuɗin wutar da za mu ci gaba da karɓa zai riɓanya na baya da kashi 200.
Okay, excuse me please.
Ina sauraron ka.
Abin da ya rage mana yanzu, umarninka muke jira.
Okay.
Sannu da zuwa. Bismillah, zauna. A'a, zauna kan kujera, tashi daga ƙasa.
Ai Hajiya, da na samu saƙon kiranki, ai baki ji yadda na ji daɗi ba, na ce ashe Hajiya bata manta da mu ba.
To in ban da abin kamalan Hadi. Shikenan dan an bar gidan gwamnati kuma sai a daina zumunci? Shikenan sai ku yi ɗif shiru ba amo ba labari?
To Hajiya, ai daga kanku aka gama gwamnati. Wannan gwamnati ake? Duk ɗan yan dabarun da muke ɗan samun wani abu gaba ɗaya toshe. Ba abin da ake in banda bakar azaba da muke sha, Hajiya.
Ah, ka san dalilin da ya sa na sa a kira ka?
A'a.
Akwai maganan da nake so mini da kai amma fa sirri ne.
Insha Allah Hajiya, idan muka yi sirri da ke, in dai wanda ya mutu zai dawo, to wannan sirrin da muka yi za a ji shi.
Na ji daɗin wannan kalmar da ya fito daga bakinka. Shin ko za ka iya tuna kayan da Malam Adamu ya sa ranar da ya faɗi a ofis?
Ai da ke Hajiya kin san lokacin yana da tsayi. Amma dai zan ƙoƙarta.
Wannan shine aikinka. Wannan kayan nake buƙata.
Insha Allah Hajiya, za a iya yi. Zan yi iya bakin ƙoƙari na in ga na tuno kayan.
Ga wannan.
Hajiya, duk wannan na ne?
Ka riƙe so mun taɓa ne tukunna.
Alhamdulillah. Ai Hajiya, rabban da a riƙe irin wannan kuɗin tun lokacin kuna gwamnati.
So ba damuwa. Yaushe zan ji saƙon nawa?
Ai Hajiya, kwantar da hankalinki, mako ɗaya tak. Mako ɗaya tak za ki bani.
Na baka.
Insha Allahu za a kawo kaya.
Shikenan, ba damuwa, na gode Malam Hadi.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Hajiya, Allah ya da ku gwamnati.
Safara'u, ki dinga cin abinci, ki yi haƙuri. Saboda Allah a ce dan baka samu ka faɗi a jarabawa, abincin da za ka kai bakin ka sai gagara ka ci. Yunwa fa za ta kama ki. Ki yi haƙuri, ki dangana komai ga Allah.
Umma, yanzu sai na yi zaman jiran shekara guda, na sake rubuta JAMB na ci tukunna zan ci gaba da makaranta. Mu Umma, ni abin da ya fi damuna shine yadda aka zaɓi wasu aka ba su kwamfuta mai kyau saboda sun biya kuɗi, mu kuma aka ba mu wacce ba ta yi yadda ya kamata.
Allah sarki, ki yi haƙuri. Allah zai taimake ki. Mugunta ce kuma duk wanda iya kansa yake yi wa. Taimakon Allah muke nema, Allah zai taimake ki, kin ji?
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Wa alaikum salam. A'a, Amina.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Sannu.
Lale marhaban. A'a, ga abin zama.
Ina wuni, Anty Hajara?
Lafiya lau. Ba gajiya.
Na gajiya.
Sannu Umma, na yi ne?
Ina wuni Hajara?
Na gajiya.
Ina gajiya?
Ba gajiya wallahi.
Ya gidan?
Sannu, lafiya ƙalau.
Ya aiki?
Da godiya wallahi.
Madalla.
Daga gurin aiki nake a yanzu ma.
To sannu. Ai.
Na ji labarin cewa result ɗin JAMB ya fito. Shi na ce bari in zo in ji. Na san ko ban tambaye ki ba, kin samu point sama da 200. Kad dai fa in ce bata samu point da yawa ba.
100 ne da ɗan wani abu.
100 kuma?
Ita babu abin da yake damunta ma yarinyar nan. Illa ta zo ta sake zaman shekara guda. Ba ta komai. Babu kuma karatu. Kin ga dole ko abinci ba ta iya saka a bakinta ta ci.
To in dai don wannan ne Umma, kar ta damu. Sai a nema mata School of Nursing. Ya fi ni ma ita na yi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajar.
Sannu baba.
Na'am baba. Na wuni? Na gajiya.
Ina shigowa nan nake jin kan faɗo ta magana mai muhimmanci a gare ni.
Magana ne muke dama akan karatun Safara'u tunda ta faɗi jarabawan JAMB?
A'a, ba faɗuwa ta yi ba.
Gyara bakinki. Ki ce tun da an kada ita a jam.
To ƙwarai haka za a ce. Dama shine na ce to me zai hana a nema mata School of Nursing?
To, wannan ɗin tana da mahimmanci kenan ko?
Eh, ina ganin zai fi don nima ita na yi.
Haka ne. Haka ne. Yaushe ne kike jin za su fara fitarwa?
Insha Allahu zan bincika, idan na ji lokacin da za su fara sai da fam zan yi muku magana.
To alhamdulillah, to wai nawa ne ne abu?
Eh to, farashin yakan iya tashi yana kuma iya sauka gaskiya.
Okay. To da zarar an samu wannan lokacin da za a yi, don Allah ki sanar da ni. Kin gane?
Amma sai dai baba, idan kuka tashi za a je da wuri don saboda cikowan mutane.
Hajara, in dai ki gama da gara nan, kin gama mani komai, ba ruwanki. Ai daga masallaci ina fitowa masallaci ta kintsa, zan ɗauko abin hawa ta hau mu kama hanya mu je saboda layi.
Ai ba sai an yi sammako ba baba. A dai bari gari ya waye.
Lukman, ina za ka je?
Mama, zan je na duba baba ne.
Wato Lukman, ba za ka kama kanka ba ko? Idan ba ka yi hankali yanzu ba sai yaushe?
Me nai kuma mama?
Tunda Allah ya sa ka fito, kake shige da fice wanda ni ban gane masa ba.
Wallahi.
Yi min shiru. Mara kunya kawai. Idan ka sake jefa kanka cikin wani rikici, zan zare hannuna daga sha'aninka.
Ki yi haƙuri mama. Yanzu ma wallahi so nake in fara zuwa wajen Malam Habu in fara ɗaukan ƙawa'idi.
Allah can, yi za ka yi? Sau nawa kana faɗa? Kana ina na dinga sintiri zuwa wurin mahaifinka da matarsa akan su taimaka min a fito da kai. Shine kake ƙoƙarin ka fara koma ruwa? Wallahi idan ka sake koma cikin wani rikici zan zame hannu na akan sha'aninka.
Wallahi mama, babu abin da nake ni yanzu.
Na dai gaya maka, dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Allah ya gani na baka daidai tarbiyya, daidai gwargwado. Na sauke hakkin da yake kaina.
Wallahi ni ma insha Allah zan yi ƙoƙarin sauke nauyin da Allah ya ɗora mini a kanki.
Allah ya sa.
To mama, ki ɗan saki fuskar ki mana, bana son ganin ki cikin ɓacin rai fa.
Mara kunya. To yanzu ka tabbatar dai wurin mahaifin naka zaka je ko?
Eh.
Ka gaishe shi.
Zai ji. Ki ɗan yi dariya mana, haba mama.
Ka gaishe shi.
Zai ji.
Oh, Allah ka shirya min wannan ɗan.
Hello? Eh. Wallahi lafiya kalau. Kawai wannan sabon business ɗin ne namu na maja ɗin nan shine yake ɗaukan hankali na. Eh. A'a, don kuɗi akwai kuɗi. Kai ina. Wai na bar ƙwaya saboda wannan? Ai ba zai yi ba. Ai ba wani business ɗin da zai sa wai na bar ƙwaya saboda shi. Kai tsaya ka ji gaskiya. Ka san me yasa muke raba hannaye? Muna yi ne kawai don mu fake da guzuma mu harbi karsana. Ehe. Kai, in gajarce maka labari, na ma sake oda manyan injina. Akwai kuɗi a harkar. Ehe. To, sai na sake kiranka. Yawwa.
Ranka ya daɗe. Hadarin gabas. Zub da ruwa.
Lukman kenan. Sai yanzu ka shigo?
Wallahi mama ce wani za ta saka wa takunkumi. Sai da na yi mata haka haka sannan ta banni na fito. Sai da na haɗa da ɗan ƙare da kima na ce mata zan je na duba baba ne.
Kulawa ce irin ta iyaye.
Haka ne. To yallaɓai, me labari?
Kai, kaya sun iso.
Kaya sun iso?
Kaya sun iso. Lokaci yayi da za mu sa su a duhu.
Sa su a duhu?
Ƙwarai kuwa.
To sa su a duhun kawai.
Haji bayani.
Hajiya, za mu iya fara da nan gurin. Tunda kin ce can ana gyara, da zarar an gama gyara can sai mu koma can.
Yanzu kana so ka ce zan iya tafiya ba komai?
Sosai ma Hajiya, da zarar kin tafi za mu fara karatunmu insha Allah.
Abin da yasa nake tambaye ka bana son sai na tafi kada ka ce da matsala.
Insha Allah babu wata matsala.
Kai, Zirkibili, ina zuwa?
Balgalin, ina da ne?
Na ce ina za ka, saurin da kake yi ina kake so ka je?
Oh, na doka latu ne.
Karatu. Ya wala kana da hankali? Kai ta ina ka taɓa jin kurma ya je yana karatu? Ta ya ake kake jin magana ma bare haka ce zaka tsaya ka saurari karatun da ake cewa haka ɗauka? Da Allah wuce ka bani guri.
Hajiya, zan iya koyar da shi yayi. Kin manta ne na koyar a makarantar kurame?
Malam Zayyanu.
Na auren ke da ne.
Rayya aka ce ka koyar ko kuma Yawale?
Rayya kika ce.
To ka tsaya inda ka aje ka.
To.
Hajiya, kin ga tare mun gwalo.
Murmushi na ga tayi. Bace man da gani kai kuma. Ke kuma ki mai da hankali ki karatunki.
Na yi iyakacin bakin ƙoƙarina wajen ganin an fitar da malam waje, amma abin ya ci tara.
Ai dole mu ɗauki mataki. Dole mu ɗauki mataki akan wannan abu.
Wannan gaskiya ne. Saboda gaskiya akwai matsalolin da ya kamata a kira mitin cikin gaggawa. A yi mitin saboda a samu mafita.
Exactly. Ya kamata ki organize the meeting watakila wannan satin mu zauna.
I will, insha Allah.
Ai ranke daɗe, ya kamata ki kwantar da hankalinki. Insha Allah za mu yi duk mai yiwuwa mai girma gwamna mu fita da shi ƙasar waje insha Allah.
To Allah ya sa.
Ai ina ganin ya kamata ki koma ku da kanan ranki.
To shikenan Honorable Dogari, na gode sosai.
To na gode, Allah ya sa, Allah ya sa.
Na gode, na gode.
A yi haƙuri kuma a daina yawan sa damuwa a zuciya. Insha Allah mai girma gwamna zai samu lafiya insha Allah.
To na gode, na gode. Amin amin. Na gode.
Ya wale. Ya wale. Ya wale. Ina ta kiranka. Haba. Ya wale, ya wale, ya wale. Sai neman ka nake yi ka zo ka siyo min goro?
Magana ta ce.
Magana nake yi. Ya na ga fuskar ka a turɓune kana tona haɗa rai sai ka ce an yi ɓarin kunun kanwa.
Adiya ce. Na dai dan yi kalatu. Da ana ne. Ta fitar layya a kaina.
Hajiyan ta hana ka yi karatu? A ina ake karatun? Mu je ka nuna mu. Mu je.
A'a, Hajji Andi, ina za ku je ne?
Me yasa kika hana a koya masa karatu? Ana rowa karatu ne? Dan me yasa kike fifita Rayya a kan shi?
Kai ya wale. Ni za ka haɗa da mahaifiyata? Ni?
Wuce mu je inda ake karatu.
Za mu gaurai da kai ne wallahi.
Topic ɗinmu shine a
Yawwa. Kai ma da kai za a yi karatun. Je ka ɗauko kujera. Ɗauko kujera ka zo ka zauna. Yawwa. Za a yi karatu da shi.
To baba.
Hajji Andi nake. Ko a Saudiya.
To Hajjo.
Zauna. Idan ka gama karatun, ka zo ka siyo min goro.
Namijin golo.
Dalla can sakarai. Wa ya gaya maka haka? Na ce ka zo ka siyo min goro. Ba namijin goro ba. Kaga na yi kama da mai cin namijin goro?
Da kule.
Rayya. Wancan wace ce ne haka?
Babar Hajiya ce, wai hutu ta zo yi, tana gamawa ta koma Saudiya.
Kuna kalatu ba na ji. Me kuke tewa?
Kai dan Allah, wa ya gaya maka karatu ake yi? Duk ka baka cika mutane kunni.
Topic ɗinmu na yau BODMAS. Idan na faɗa sai ki faɗa. BODMAS.
Board mass.
Okay, ki ce board mass.
Board Mass.
Board.
Board.
Mass.
Mass.
Mu faɗa a tare. Board mass.
Board mass.
Board mass.
Amma wannan Joshua Jatau ɗin baya da kirki, bai da kuma amana.
Dama haka siyasa take? Ni ban sani ba.
Shindatu, yanzu kika san siyasa?
Sanin kanku ne. Duk aikin alheri da malam ya tsara, aktin gwamna ya rushe shi.
Har ƙasa, warwas. Wannan gaskiya ne. Honorable. Ba wannan ba ma, babban abin da yake ban takaici a yanzu, aktin gamna ya yi amfani da ofishina ba tare da yawan bakina ba. Ya mayarwa da Matawalle lasisin sanar wutar lantarki a jihar.
Saboda Allah, ina amfanin wannan?
To ai kaga wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ga al'ummar da suka zaɓi malam.
Me za a ce masu gobe?
A yanzu haka unguwannin masu kuɗi da kamfanuka ne suke samun wutar lantarki.
Wani faɗi da ihu.
Gaskiya ne maganarka, wannan maganar taka haka take alfawa. Ni kaina babban abin da yake ɗore min kai shine yanda aktin gwamna ya mai da ni gefe akan duk al'amurorin gwamnati ba a sawa da ni.
Ba ma wannan ba, babban al'amarin a yanzu in kika duba duk da ke tare da malam, gwamnatin nan ba ta tare da shi.
Haka ne.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Hanyar kenan.
To dalilin da ya sa na tara mu a nan kenan. Abu na farko da ya kamata mu yi shine mu je mu samu Abdu Sule, kwamishinan lafiya, domin mu tsara yadda za a fidda malam waje, don ba abin da ya kai shi muhimmanci gare mu.
Honorable Commissioners, ni ban ga dalilin ɓata lokaci ba. Yaushe za mu zauna da kwamishinan lafiya don a tsara yadda za a fita da malam cikin gaggawa?
Zan mushi waya in mun gama meeting, sai mu ga yadda za a
Falillah alhamdulillah.
Shikenan. Wannan abin yayi yayi.
Masha Allah.
Wallahi Allah ya kai mu yayi.
Hindatu, ina son ganin ki in mun gama meeting.
Yalla bai. To ba komai yalla bai.
Yalla bai kuma?
Eh, ƙwarai kuwa. Hindatu, kin san dalilin da yasa na buƙaci ganin ki kuwa?
A'a.
Wani abu ne yake min yawo a raina game da batan kafa gwamna a prison.
Wannan wani abu ne, honorable?
Ni dai yana ta cewa, don haka ina buƙatar kira mun ɗan jaridan nan, tana mun sunansa ma don Allah.
Sahabi kenan?
Ƙwarai kwashi. Idan da yiwuwa ki sanar da shi ina da buƙatar gana da shi a ofis ɗina.
Yanzu ma kuma bari in sanar da shi.
Kawo mu ga abin da kika kawo. Gani in ba a yi min shirme ba. Yawwa, alhamdulillah, ɗumame ba? Yayi. Allah ya soki. Da kin yi shirme, to da kin koma da shi.
Ai ni kai na Hajiya da na ga wannan abincin na yawo na ya tsinke.
Shi yasa aka ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Ku ba kun zaɓi abincin zamani ba, kun aje na gargajiya?
Mun ma fa Hajiya ba son cin wannan abinci muke yi ba. Dama dai mama ne take son ci, kuma fa rashin lafiya yake saka ta.
Rabu?
Kuma kin san menene Hajjo? Alhaji ma fa ba son cin wa'innan abincin da take yake yi ba. Baya son tana karya dokokin likita, amma kuma duk in baya nan karyawa take yi.
Ashe dama aika aikar da take yi kenan a gidan nan? Har ma an hana ta ta ƙi hannuwa? Haba. Gaskiya mana nake ganin tana ta hawa kaman farashi. To kuwa zan yi maganin ta a ruwan sanyi.
To amma dai Hajiya dan Allah kake ce mata ni na faɗa miki, kin ji dan Allah.
A ina kuke ajiye kayan abincin gidan nan?
Na shiga uku.
Na shiga uku kuma. Cikin wani kin firgice sai ka ce wata mala'ika?
Kin same shi?
Na same shi yana waje.
Ce mai shigo.
Okay.
Yallaɓai, barka dai.
Na sa san da zuwa, san da zuwa. Bidiyo za ka ɗauka ko audio?
Ha, yallaɓai, ai aikin gidan rediyo nake yi, so ba na talabijin ba. Zan so dai a ce muryarka kawai na ɗauka.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Habibu Dogari, kwamishinan yaɗa labarai. Ina so zan yi magana ne akan jita-jita da take yawo a cikin gari cewa Yakubu Kafi Gwamna baya gidan yari. Ba shakka wannan ba jita-jita ba ce. Gaskiya ne, in ji ni nan Habibu Dogari, kwamishinan yaɗa labarai.
Maza ajiye ki ɗebo sauran ma. Daga yau an daina cin waɗannan kayayyakin a nan gidan. A yanzu dai sai dai wataƙila nan gaba. Maza duk ki fito da su. Yawwa. Don haka a tattara su, a fita da su, a je a sadaukar da su. Duk wanda ya kamata a je a ba, an daina amfani da su. Kin san me yasa na ce a bani mukulli? Na ce a bani mukullin sto ne saboda daga yanzu ina so in san me za a girka a gidan nan. Saboda ban lamunci a ci gaba da cin abinci nau'in waɗannan ba. Saboda suna ɗaya daga cikin abin da ya sa kike ƙiba har kika zama kin yi shirim da ke kaman buhun gari.
Hajja Anti, to ai ni kiba na ba wa'annan kayayyakin abincin ke sa ni kiba ba. Ni fa daga Allah ne fa, sai kwanci hankali da bacci da nake samu.
Shi ma daga yau na hana.
Eh?
Kwarai da gaske. Zai zama yana da lokaci. Yadda na hana cin waɗannan abubuwan. Baccin nan barkatai babu shi sai na farilla.
Amma dan Allah Hajja Anduwa ya gaya miki wa'annan ciye-ciye ne suke sa ni kiba?
Ni na san haka. Kuma ina so a daina. Don so nake kafin in koma ƙasa mai tsarki, ki zazzage gaba ɗaya ki dawo kamar Rayya.
Eh? Rayya? Za mu haɗa, karki damu.
Ba da Rayya za ku haɗu ba. Da ni za ku haɗu domin ni na sata.
Ba tare da yawan bakina ba, ya mayarwa da Matawalle lasisin sanar wutar lantarki a jihar nan.
Saboda Allah, ina amfanin wannan?
To kaga wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ga al'umma da suka zaɓi malam.
A yanzu haka unguwannin masu kuɗi da kamfanuka ne suke samun wutar lantarki.
To gaskiya ne maganarka, wannan maganar taka haka take Alfawa. Ni kaina babban abin da yake ɗore min kai shine yadda aktin gwamna ya mai da ni gefe, ba a sa ni komai a cikin lamarin siyasa.
I will deal with them one by one. You did a great job, Khalid Bala.
Na gode, Your Excellency. I, in your absence, I will be always there for you.
You continue to be a spy among, ina son ka ci gaba da zama spy a cikinsu.
An gama sa. An gama sa.
Amma ina so ka tura min wannan message yanzu.
Audio din?
Eh, turo min recording din yanzu nan.
Okay.
I know what to do. Take care of it.
Ai muna fara meeting din. Naga kai, kan me wasting time, bari in yi recording abin da duk muka tattauna don in tura maka. Ka tsawon nan ka cin amana ne.
It's okay. Okay, thank you. You can go.
Na gode sa. Na gode ranka ɗaya. Na baka lafiya.
All right.
Your Excellency, da girman kujerarka.
Ka duba wayarka. Akwai audio message da na tura maka ta WhatsApp. Listen to it and get back to me now.
Okay, sir. Bari na duba. Yes, sir.
Ba a sa ni komai a cikin lamarin siyasa.
Hindatu, ina ganin duk wanda yake tare da malam, gwamnati nan ba ta tare da shi.
Kwarai kuwa, haka ne.
Haka ne.
Haka yake.
To wannan dalilin ne sa na tara malam kenan. Domin bai kamata a ci malam malam da mu ba. Abu na farko da ya kamata mu yi shine mu je mu samu kwamishinan lafiya Abdul Sule don mu tsara yadda za mu fidda malam waje.
Da jiki ma.
Amma Hajiya, anya wannan zai fita maƙogwaron mutum kuwa?
Na'am. Kai, amma ke kan akwai ki da sakarci. Ba sai mutum ya sa cokali ya ɗebi daidai bakinsa ba? Ah, girma baya ci. Ya za ki rufe kuma?
Ni dai na shiga uku.
Tara kika shiga ba uku ba. Ke da za ki yi ki zuba mutane abinci ana jira har sai an zo ana jin yunwa? Abin da ya hana bawa mai kada fita kenan fa. Iki ƙarasa.
Daddy, wannan sai ka ce kaman jellyfish?
Ba za ku gane ba ne. Ai, Allah ya saka wa Hajiya da alheri ta mun wannan tubanin. Ai, na daɗe ban ci ba. Wallahi daɗin shi nake ji sosai.
Na ga alama. Wannan irin uban gumi da kake zabga sai ka ce wanda kunama ta harba?
Ba za ku gane ba ne. Allah ya saka wa Hajiya da alheri.
Sha'aban, fara ci.
Ai sai dai yan alamin zai fara ci.
A'a, kai ka fara ce mana. Ka raba wannan gida biyu ka sa a bakinka.
Ta yaya za a yi wannan abin ya wuce ta maƙogwaro na?
To ƙara raba shi gida uku.
To ya zai ka sa shi dole? A'a.
Yaya?
A yau shirin namu ya yi babban kamu inda za ku ji gaskiyar lamari dangane da batun ɓacewar Alhaji Yakubu Kafi Gwamna a gidan yari. Ga kwamishinan yaɗa labarai na jihar Alfawa, wato Honorable Habibu Dogari.
Akwai lauje cikin naɗi game da wannan batun, kuma ina da yaƙinin baya gidan yarin.
Shin ko menene dalilin ka na faɗa hakan?
Hujjata tana dunƙule cikin wannan bayani da zan yi. Idan gaskiya ne Kafi Gwamna yana tsane a gidan yari, a ba 'yan jarida irin ka damar ganin sa mana. Me yasa ake hana ku ganin sa?
To, masu sauraro dai suna jin ka.
Ka sake komawa gidan yarin, ka buƙaci ganin Kafi Gwamna, ka gani za ka gan shi? Na gaya maka baya ciki. Ya kamata al'ummar Alfawa san gaskiyar al'amari domin suna da haƙƙi. Dalilin da yasa na fito nake wannan magana shine ina son al'umma su sani duk abubuwan da suke faruwa ba sa hannun mai girma gwamna, bai san abin da ake ba.
Gaskiya tun da nake sauraron shiri a rediyo ban taɓa jin shiri mai daɗi kamar wannan ba. Allah sarki malam, ashe bai ma san abin da yake faruwa ba, muke ta zagin sa a banza a wofi.
Dama na sha faɗa muku, tun da malam ya kwanta rashin lafiya abubuwa suka yi taɓarɓarewa, komai ya lallace.
Ai ita kanta wannan rashin lafiyar yunkurin kashe shi suka yi.
Isa Manzo.
Ranka daɗe.
Duka biyu fa kenan.
Gaskiya ne ranka daɗe. Ga wannan zagon ƙasa da suka shirya na fitar da malam waje. Ga kuma wannan maganar da kwamishina ya yi a rediyo ta baza gari kewayawa take yi.
To ka sani fa, akwai matsala babba.
Gaskiya ne ranka daɗe.
Kuma ka gaya Jatau wannan yaƙin ba na wasa ba ne, sai an yi da gaske.
Gaskiya ne. Wannan shi ne ma dalilin da ya sa ya turo ni garin ka ranka ya daɗe. To amma yanzu menene abin yi?
Good. A maganar fitar da Malam Adamu waje,
Na'am.
ku batta a hannuna. Kafi gwamna kuwa mutum ɗaya ne kacal zai fidda mu.
Wa kenan ake nufi ranka ya daɗe?
Fine.
Ina muku maraba da zuwa 'yan uwa 'yan jarida. Makasudin kiran ku a nan shine domin ƙaryata labarin ƙanzon kurege da ke yawo cewa Yakubu Kafi Gwamna baya gidan yari. Wannan batu ƙarya ne domin yana tsare a hannunmu ƙarƙashin kulawar gidan yari. Domin idan akwai wata magana da za a yarda da ita akan wannan al'amari, to magana ta ce a matsayina na PPRO na hukumar gidan yari. Domin babu wani abu da zai faru ko da na sakan ɗaya ba tare da sani na ba.
Amma ranka ya daɗe, wanda ya faɗi wannan maganar fa Habibu Dogari ne, kuma kwamishina ne shi a wannan gwamnatin. Kana ganin zai faɗi abin da ba daidai ba?
Ban san inda ya samo hujjarsa ba. Amma dai zancen da nake muku yanzu haka, Yakubu Kafi Gwamna yana gidan yari.
To amma ranka ya daɗe, baka ganin sakaci ne aka samu daga gidan ne yasa ake ta yaɗa wannan jita-jita yake yawo a gari?
To, wannan su suka sani. Akwai wata tambaya? Idan babu wata tambaya, ni zan koma ciki, ina da ayyukan da zan yi.
A ranka ya daɗe. Ka ce Yakubu Kafi Gwamna yana cikin gidan nan. To, zuwa yanzu na san ko zan so a ce ka haɗa mu da shi don mu tattauna da shi ko ma fi gamsuwa.
Baka yadda da bayanin da na yi yanzu ba kenan?
Ranka ya daɗe, kun daɗe kuna cewa Yakubu Kafi Gwamna yana cikin gidan nan. Wai to me dalilin da yasa kuke ɓoye shi?
To shikenan. Ku dawo ranar Laraba. Na muku alƙawarin ganawa da shi. Amma fa ku sani akwai sharuɗa. Ba dukan ku za mu bari ku zo ku gana da shi ba, dole ku zaɓi wasu daga ciki su wakilce ku.
Mun gode. Ranka ya daɗe, kun daɗe kuna cewa Yakubu Kafi Gwamna yana cikin gidan nan. Wai to me dalilin da yasa kuke ɓoye shi?
To shikenan. Ku dawo ranar Laraba. Na muku alƙawarin ganawa da shi. Amma fa ku sani akwai sharuɗa. Ba dukan ku za mu bari ku zo ku gana da shi ba, dole ku zaɓi wasu daga ciki su wakilce ku.
Shikenan, shikenan. Ya ɓallo mana ruwa. Ya yi alkawarin da ba zai iya cikawa ba. Wannan sahabi, wannan sahabi, Allah ya tsine mishi albarka. Kai! Wannan wace irin masifa ce? Yallaɓai baka ce komai ba. Yallaɓai ya za mu yi?
Gaskiya na gaji da excuse ɗin nan naka. I'm tired. Haba, your family need your time too.
I know, I know, Faji. Saura kaɗan in kammala abin da nake yi. Then we will be together.
Gaskiya ban yadda ba. Ka manta nan da 12 days ne birthday ɗinka?
To ya zan manta da ranar haihuwata? Hmm?
You have to be here.
I'm sorry. Gaskiya zan gaya miki Faji. Ban samu damar zuwa ba. Abubuwa ne wallahi suka rikice. Kuma a gaskiya Alfawa tana buƙatar kulawa ta Faji. Don Allah ki haƙuri. Kin ga, na yi alkawari Za mu yi sikafe ranar birthday ɗin. Kar ki ce a'a. To Allah, please. Okay? Hello? Hello? Are you there?
Shikenan.
Where are the kids? I miss you too, my kids.
Yawwa. To, kin gani ko? To, kina ji saurau? Kin ga yanzu mun yi sa'a mun zo da wurwuri. Babu kawa. Sai mutu kin ga ya zama lalle ne famu ya zo hannunki. Kin gane ko? To yanzu ina ne ake sayarwa?
Baba, gaskiya ban san wurin ba, amma sai dai mu tambayi wa'incan.
To tambaye su.
Sannunku.
Yawa sannu.
Dan Allah, ina ne ake sai da fom?
Can za ku shiga, ofis ɗin na ciki.
Tambaya take inda ake sai da fam.
Can za ku shiga, ofis ɗin na ciki.
To ki buɗe baki ki magana? Ba iyanki ba ne kika gani nan? Ba tarbiya.
Ko mu tambayi wa'innan.
Kai, kai. Zo nan, kai. Malam, jiya jiya fa kawar iyata kuma tsohuwar ɗaliba ce a nan makaranta. Jiya ta gaya mata ce amma abin da za mu yi mu yi sammako. Muka yi sammako, ban ga wanda ya riga ni a nan wurin ba. Yaya zan zo in tambaye ka abu kuma ka ce da ni ya ƙare? Malam.
Malam, ka san yadda fom ɗin namu yake ne, yadda ka san naman suna haka yake. Muna buɗewa awa ɗaya ne ya ƙare. Ka san yadda makarantar take. Kana gamawa sai aiki.
Amma bawan Allah, ka duba wahalar da muka sha mana. Babu wata alfarma da za a yi mu na samu na biya da wannan yare muka zo. Sammako muka yi, bawan Allah.
Wallahi malam, ni dai in dai ta ɓangare na ne. Wallahi ba wata alfarma da zan yi maka. Ka yi haƙuri.
Saboda shi kenan kawai. Tashi mu tafi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannun ku dai. Ko kuma fom ɗin kuka zo saya ne?
Bawan Allah.
Na'am.
Fom muka zo saya. Amma duk sammakon nan da na yi wallahi ya ƙare. Kai ma an kaje za su ce da kai babu.
Sunana Ɗan Juma. Ni agent ne. Yawanci idan fom ya ƙare a makaranta ni akan samu a wurina.
Au. To alhamdulillah. Da ni ban sani ba ne ai. Madalla. Yanzu nan kana da shi?
Ƙwarai kuwa. Sai dai gaskiya nawa ya ɗan fi tsada. Amma ga mai buƙata ai na ga ba tsada.
To kuma dai kaman nawa yake?
50,000.
50,000? Turka shi.
Barkanku da zuwa. Kamar yadda muka alkawari da ku za ku zo mu gana, saboda haka ba za ku samu shiga dukanku ba, za ku yi delegating ɗin mutum biyu, amma babu magana ɗaukan kyamara, Da abin magana. Saboda haka da kai da kai za ku shiga ku gan shi, amma za ka ajiye wannan abin ɗaukan magana. Saboda haka ku sauran ku zauna ku jira mu.
A'a. Ai ga gurin ma ba kowa. To, bari mu gani abin da Ali zai yi.
Gani, su wane ne suke son ganina? Oh, kai ne ko? Uban kankan ba. Yallaɓai, inda hali zan so su bi ni ɗakina in ba su shayi su sha. Kai.